Gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a shirin namu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa na yau ya karɓi bakuncin baƙi daga tarayyar Najeriya guda biyu, waɗanda suka yi tattaki tun daga Najeriya suka zo ziyararmu a nan inda muke watsa shirye-shiryenmu na kafar talabijin ɗin nan. Sannan kuma masu kallon mu kada su shafa'a, wannan shiri ne kai tsaye muke gabatar da shi. Akwai lambobin wayar mu suna nan a jikin akwatunan talabijin ɗinku inda za ku bugo mana waya ku yi tambaya ko kuma ƙarin bayani ko kuma wasu shawarwari da za ku ba mu. Muna muku barka da wannan lokaci. Sannan kuma a cikin baƙin namu akwai Aliyu Muhammad Sadis wanda ya fito daga jihar Neja a tarayyar Najeriya. Sannan akwai Malam Muhammad Misbahu Abdulrazak, shi ma duka daga tarayyar Najeriya a jihar Neja. Muna muku barka da wannan lokaci, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawwa, to kasancewa lokaci ya karatu, a kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana sai lokaci halin shi. Malam Muhammad Aliyu, na tambaye ka idan ka kwatanta da irin yadda ake sa waɗannan fina-finan, za ka ga mutum ya zuba su series ake ce musu ko wani ma shekara za a yi ana kallon su, ba abin da ya shafe shi da sauran kafafen yada labarai, mutum sai awa 24 sama da haka yana kallo. Ya kake kallon irin wannan kafa ta Afirka TV yadda za ta goge irin wancan tunanin su dawo su rinka kallon irin wannan domin ci gaban su, addinin su, al'adar su?
Wato lalle ilalla Africa TV 3 ta ɗauki mataki tun kafin yanzu, ma'ana tun kafin wannan lokacin ke wannan tambayar. Ta ɗauki mataki ne kuwa ta in ka kallaci fina-finan, ni hankali na ya tashi gaskiya sosai da sosai lokacin da wani yake ce min nan fa wata 6 baya nake cewa ba wai cewar ai akwai DVD ƙwaya ɗaya nan mutum zai iya kallon shi awa 24.
Haka.
Na ce wannan DVD, aka ce wannan DVD ɗin. To wani ce ina ai ƙaramin kenan ma.
Haka.
To haka babu sallah, babu azumi, babu gaida iyaye, babu sada zumunci, mutum ya tara wannan abu a gaba. To inda na ce Africa TV 3 ta ɗauki mataki shine duk hanyoyin da ake da su yanzu kaga akwai talabijin da yake yaɗawa kai tsaye da yake buƙatar TV kafin mutum ya haɗa da kuma kwano a sama ƙarami ko babba da sauran direction.
Haka. Haka.
To yadda na ce ta ɗauki mataki shine waɗannan wayoyin da suke fitowa na zamani. To yif Africa TV ta shigar sauri aka fitar da application wanda yake fitar da waɗannan abubuwa da gaskiya alhamdulillah.
Haka. To haka.
Alhamdulillah Africa TV ta ɗauki wannan muke.
To muna samun kira daga masu kallon mu. To wane ne a kan layi?
Alo.
Yawwa, muna sauraron ka.
Alo.
Hello, to wane ne daga kuma wace ƙasa?
Suleiman Yakub ne daga Sudan.
To barka ka da warhaka.
Barka ka dai, an yi ni kalau.
Lafiya kalau, alhamdulillahi. Sannunmu da yau. To menene shawararka ko tambayarka?
Barka ka dai.
To wannan shiri, wannan waya dai ya.
An yi ni kalau.
To muna jin ka.
Shawara ta, ina jin daɗin shirin da kuke, kuma barka da bakin da suka zo.
Yau wato suna jin ka.
Ina jin daɗin wannan barnamijin naku, kuma da muna gode ma bakin da suka zo ziyara daga Najeriya.
Haka. To suna jin ka. To ya kuke kama wannan gidan TV namu a wajenku kuma ya kuke kallon shi?
Barnamijin ga tamam ne, kuma mun ji daɗi sosai.
Haka. To kasancewa muna shirye-shirye daban-daban.
Wato Africa TV
Eh,
gida ne gidan mutunci, kuma gida ne wanda ke koyar da mu tarbiyyar Islam.
haka. Wannan haka yake. Eh. To
Kuma muna jin daɗin shi gaba ɗaya yani.
haka.
To Abun ma ya ma wuce daɗi, ya wuce daɗi, daɗin ya wuce daɗi gaba ɗaya.
Haka. To wane canji kuka samu daga lokacin da kuka fara kallon wannan kafa ta Africa TV?
Wato can da akwai abubuwa da yawa wanda ba mu san da shi ba a cikin addini sun shige muna.
Haka.
Lakin yanzu an fito muna su fili, mun biya, mun gani, kuma mun gode ma malaman da suka watsa ɓangaren kisa. Muna gode muku kuma da kuke aiki a Afirka TV, Allah sa mu tabbata a gidan aljanna gaba ɗaya.
Amin, amin. Haka.
Ina so a ina da control, ina da tambaya ina so in yi musu, ina da lambar waya ina so in amsa ta Victor Mansur.
To lalaba wani abu ai. Yawwa. To mun fa gode ƙwarai sosai, Allah ya saka da alheri ya ƙara zumunci. To jama'a, kun dai ji wanda ya bugo waya, ga kuma irin yadda su suke kallo da kuma irin amfanuwa da suke yi a kai. Lallai kam.
Alhamdulillah. Wato in dai za a faɗa wa mutum da yaransa, ya fi gane shi.
Haka. Haka.
A faɗa mishi bayani ya gamsu, kuma ga matakaiya da ake bi na sadar da bayanan.
Haka.
Na wayoyi ne, na Facebook ne, na Twitter ne, na WhatsApp ne, na duk dai hanyoyi da ake bi na zamani. To gaskiya Africa TV 3 ya kama hanya sosai da sosai.
Haka.
Kuma kamar yadda muka ambata, yana tafiya da na ƙasa, da na tsakiya, da na sama, da yara da matasa. Wannan fa shiri ne na musamman kai tsaye domin matasa.
Haka.
Da yake wannan gaskiya alhamdulillah.
Gaskiya kam. To bari in kuma komawa gurinka Malam Muhammad Misbahu. Idan ka kalla Africa TV 3, ai mu ma ba a mu a baya ba. An ce wai zamani riga, ko in yazo kai ma ka sa irin da riga da ya zo.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka kalla ko kuma ya kake kallo, muna da shiri kai tsaye, sannan muna kan tauraron ɗan adam, sannan da kwai yanar sada zumunta irin ta Facebook, Twitter, sannan muna da email da ake nuna irin waɗannan abubuwa su WhatsApp ɗin nan duk muna da shi. A kake kallo ko kuma shawara domin a daɗa bunƙasa irin waɗannan abubuwa?
Lallai kamar yadda ɗan uwa Malam Aliyu ya gabatar cewa an riga an ɗauki mataki tuntuni.
Haka. Haka.
A matakin da kuma yake bayani ɗin, ɗan ƙarin bayani a kai shine, a duk lokacin da ka ɗauko faifan CD ko wani abu ka sa, ka kalle shi yau, ka kalle shi gobe, to jibi za ka ga ya fara cracking.
Haka. Ya fara kokewa, bai fita da kyau.
Ya fara kokewa, ba za ka ji me ake cewa ba kuma.
Haka.
To sai zamanto Africa TV 3 kawai yadda ka kunna haka za ka yi ta kallon shi. Ba maganan awa 24 ake yi ba, ana cewa awa 70 da wani abu ne ma yanzu. To haka yake.
Gaskiya.
Sa'an nan kuma babu ɗauke wuta wanda zai iya ba mutum haushi.
Haka.
Ana program ma kawai sai abin ya katse.
Haka.
Babu shi a Africa TV 3. Sa'an nan abu na gaba shine ana cikin tauraron ɗan adam yanzu wanda yake shi kuma wannan ta duniya ce baki ɗaya.
Haka.
Ba wai a tsuken wani guri ne wasu suna kama wasu ba su.
Ba sa kama.
Kaga akwai wani abin da ake cewa in za ka sai TV sai a ce to in dai kana son ka kama kaza a yankin ku, to ga irin TV da za ka siya.
Eh, ga irin tibin da za ka siya. Kaga an san antena ƙwarai kuwa.
Wasu za ka ga sun sa wani dogon antenna a sama haka misali. To kaga Africa TV an wuce nan 3 musamman.
An wuce nan. Haka.
Sa'an nan idan ka dubi harkan Twitter, harkan Facebook, harkan menene, har wanda ma bai shiga ba yanzu sai a ce wai to kamar wannan bai ma riga ya shiga duniya ba, kamar bai san duniya ba.
Facebook. Haka. Waɗannan kafafen yaɗa. Haka. Bai san me duniya take ciki ba.
To kawai ni shawara ta a nan da zan bayar ita ce ta hanyar waɗanda suke kallo ɗin ta Twitter ɗin, ta Facebook ɗin, ta website ɗin Africa TV 3 ɗin, su taimaka su yaɗa sanarwa su kuma.
Mm. Eh. Haka. Mm.
Kaga yanzu idan mutum yana Facebook yana da abokai nashi wanda suke alaƙa da shi, ƙilan shi yana kallo amma su ba su samu
Haka.
Damar ba sani ba.
damar kallon ba ko ba su sani ba.
Haka.
To shi ya taimaka ta hanyar nan ya sanar da su.
Mm.
Cewa to fa ga wani alkhairi da ya bayyana.
Mm.
Wanda yake Twitter shi ma ya sanar da waɗanda yake da alaƙa da su.
Haka.
To da haka sai ka ga abin ya bi gari gabaki ɗaya.
Ya bugari. To bari in kuma komawa gurin Malam Aliyu Muhammad. Kasancewa kallon wannan talbijin ɗin da kuke yi a gida, da yawa za ka ga wasu kafafen yaɗa labaran idan ka kamo su Abun yana rawa, ba ka iya kallon hotunan da suke fita da kyau. Wani ma wani lokaci in an je ana nema ba a samu.
Ƙwarai kuwa.
Shin ya kuke kama muya kuma kuke kallon yadda hotunan suke fita a gurin abin nan ɗin? Akwai matsala ko kuwa abin nan ɗin yake a wajen?
Eh, ba matsala. Hotuna suna fita rangadadau sosai da sosai. Sai da wani lokacin kawai kan dan nuna abin nan no network, juma kaɗan ya dawo.
Eh, haka.
To shin yana farkon kamawa ne ko kuma iska ce ta taɓa kwano ɗin?
Eh,
Dan kaga dole mutum ya fahimci ta taɓa direction yau ko daga mai wanda ya haɗa mai.
eh, matsalar daga mu ne koko daga mai abin nan ɗin? In daga mu ne sai mu faɗa ma injiniyoyin mutum.
Yauwa, to haka mutum ya kamata ya fahimci wannan.
Haka.
Kaga na gaba kuma, wato rubutun da ke fitowa a gefen akwatu yana ɗauke da bayanai.
Eh, eh, haka.
Da yake awa 24 ne, ga shirin da za a yi kai tsaye, ga shirin da aka yi jiya za a maimaita yau, ga shirin da za a yi anjima, ga wanda zai zo gobe.
Mm, haka. Haka. Mm, haka.
Ma'ana yana tare da mutum a awa 24.
Haka.
A minti kaɗan zai sake dawowa, zai sake duk wasu bayanan da suka gabata da waɗanda za su zo.
Mm,
Gaskiya wannan layi ɗin, wannan rubutun yana isar da saƙonni sosai da sosai, kuma yana fa'idantarwa.
haka.
Kuma yadda kake karanta saƙon waɗanda suke rubuto gaisuwa da waye, za ka ga lalle ilalla a tauraron ɗan adam ɗin yana nesa ne, dan ƙasashen da ake ambata za ka ga mamaki sosai da sosai.
Masu abin nan ɗin. Haka.
Fata Allah ta ya saka alkhairi.
To bari in kuma komawa gurin ka Malam Muhammad Misbah. Kasancewa wannan kafa ta yaɗa labarai, ko da yake ba a fara labarai da'awa ne yanzu, abin da ya shafi abubuwa labaran tukunna za
Bayanai, bayanai ba.
Na.
su zo su ma insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Masha Allah.
Haka. To idan ka kalla irin wannan kafa, abu ne da yake ɗaukar kashe kuɗi da yawa gaske. Shin wane kira za ka yi ga masu hannu da shuni domin su taimaka gurin kawo tallace-tallace kasance domin bunƙasa wannan gidan TV?
Gaskiya ka taɓa min inda yake mun ciwo.
Musamman kamfanoni da 'yan kasuwa da makamantansu abubuwa daban-daban, muna maraba da su gurin tallace-tallace su kawo, za mu sa musu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne da na zo na ga abubuwa da irin yadda ake watsa shirye-shirye.
Mm. Eh, eh,
Da ke ko ina mun shiga.
Abun ya ɗaure mun kai.
haka.
Na ce haka ake kashe kuɗi?
Haka. Ka je ga na'urorin da ake amfani da su da aka zazzagaya da ku.
Ai ba a magana malam. Ba a magana malam.
Eh.
To sai abin na fara bibiyan ya abubuwa ke kasancewa. Na ga kawai dai abin dai Allah dai ba mu aljanna ake yi.
Amin.
Na ce to ya kamata ya zamanto ko dai ba ku sanarwa ne a nan. Na yi tambayar aka ce ana sanarwa mana.
Ana sanarwa.
Har ma na ce to ne a bani in je in yada abubuwa ɗin wala'alla a samu.
Eh, eh.
Lallai idan muka dubi lamarin gidan talabishin irin haka waɗanda muke ake da su a da haka da muke kallo kafin waɗannan, za mu ga yana buƙatar ɗawainiya.
Mm, mm. Haka.
Ai ko gidan mutum ma ya san akwai ɗawainiya a gidan.
Haka.
Ka gama gini, ka sa komai da komai, kana buƙatar ka riƙa duba yadda abubuwa ke gudana.
Me abubuwa da suke zuwa suke.
Balle idan ka dubi irin da ake amfani da su.
Na'uran da na'urori da aka na tabbata dai an zagaya da kai musamman studio da ake da kayan aiki da ake da su na zamani.
Ai ba a ma ba a kai subhanallah. Allah dai ya kyautata ƙarshen mu kawai.
Gaskiya kam. To bari in kuma komawa gurin Malam Aliyu Muhammad. Idan ka kalla kafafen yaɗa labaran da muke da su, a ce duk yawan da suka yi sun yi ƙaranci balle ma ba su. Abin nan kafafen irin waɗannan ba ma na yaɗa labarai ba, waɗanda na harka abin da suka shafi da wayar da mutane kai, abin da ya shafi addini da kuma al'adu.
Na da'awa haka.
Shin wane kira za ka yi da masu hannu da shuni ko kamfanoni da su zo su kafa irin waɗannan kafafen yaɗa abin nan ɗin da'awa, shirye-shirye, musamman abin da ya shafi irin su Africa TV ɗin nan da makamantansu?
Shirye-shirye
Wato abin yana da matuƙar riba duniya da lahira.
Mm.
Kaga in ka kallaci waɗanda ake yaɗawa ko tallace-tallace ne ko waɗansu abubuwa, za ka ga tsokin kaɗan ne, kuma ka lura da irin kuɗin da ake karɓa.
Mm. Haka. Haka.
Yanzu mutum zai tallata gaba ɗaya duniya ce fa, ba wani tsokin jihar su ko ƙarinsu ba.
Haka. In ba jihar su ba, in zai kawo talla misali a nan ke.
Yawwa, kuma abin da nake so in fahimta in faɗa mu sani, lokacin da muke duba wasu kafafen yaɗa labaru na Larabci musamman da na Turanci, za ka ga lokaci kaza ana tallan yogurt, ana tallan tamfiyo misali, wadan kada mutane su ɗauka nan ba a yi.
Mm. Eh. Mm. Mm. Nan ma ana, nan ma, eh, eh, eh,
Wata take ce mu ai ta ga irin abun nan da ake talla a TV ko irin wanda ake talla a wuri kaza, kenan ƙofa a buɗe take.
eh.
Na mutane su kawo ɗaukar nauyin karantarwa, shi ma ya samu lada.
Musamman ɗaukar nauyin shirye-shirye ko kuma tallace-tallacen, ƙofar mu a buɗe take. Sannan kuma abun ban mamaki ma mu da kwai wani kaso mafi tsoka da ake ragewa, ba saɓanin irin wancan za a ga tallace-tallacen da kwai sauƙi saɓanin waɗansu kafafen yaɗa labarai.
Yauwa, da kuɗin ne zalla. Yauwa. To kuma kaga har bayanin da kai ma ya za a yi a kafa. Wato malam, ana matuƙar buƙatar, kamar tambayar da kai, ana matuƙar buƙatar irin waɗannan ayyuka.
Haka.
Aiki ne da mutum zai yaɗa musulunci a yadda yake ya kai ga mutane kuma ya samu ribar duniya da lahira.
Haka.
Gaskiya alhamdulillah ai magana ta haka.
To bari in kuma komawa gurin Malam Muhammad Misbahu. A da idan ka kalla mutum ɗaya kawai kila za ka zaunar da shi ka koya masa karatu, ko kuma a masallaci bai wuce mutum 100 ba, sai ga shi misali a shirinmu na fatawa da ake mutane suke bugowa kai tsaye suna tambayoyi a kai, sama da miliyoyin mutane ne suke kallon wannan abin nan ɗin. Shin menene alfanun irin waɗannan maimakon daga mutum 100 yau gashi idan kai magana mutum sama da miliyoyi yi ba Allah kaɗai ya san adadinsu waɗanda suke kallon irin wannan shirye-shirye, domin kamar yadda dai mai bugo waya ya yi, menene alfanunsu?
Gaskiya ne. Gaskiya suna da amfani ƙwarai da gaske.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man dalla ala khairi ka fa'ilihi.
Mm.
Duk wanda ya yi nuni akan alkhairi kamar wanda ya gabatar da aikin ne.
Haka.
To kaga na farko yaɗa shirin da Africa TV ke yi, duk wanda ya kalla akwai ladan.
Mm. Haka.
Sa'an nan kuma da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ba mu bishara cewa zai shiga ko'ina.
Haka.
Ina fatan hanyar ce kenan aka ɗauka don ya shiga ko'ina ɗin.
Gaskiya kam hanyar ya shiga ko haka.
Sa'an nan kuma amfanin yaɗa abin a lokaci ɗaya kuma mutane su kalle shi lokaci ɗaya ba ƙaramin amfani ba ne.
Mm. Haka.
Saboda mutanenmu suna da wani irin tunani na cewa duk abin da aka faɗa a talabishin to kawai gaskiya ne.
Mm. Gaskiya ne, kamar wani wahayi ne aka sako daga sama.
Wanda za ka gaba mutum ga wani a gefen shi zai ga mai magana ce a'a ni gaskiya sai na je a can.
Mm.
To kaga sai zamanto a daidai wannan lokacin kuma ana faɗin alkhairi.
Haka.
Wannan ba ƙaramin riba ba ne.
Gaskiya.
Don haka a nan nake kira ga malamai misali ko masu gabatar da shirye-shirye irin wadda ake nunawa a nan, su ma su kwaɗaitar da waɗanda ke kusa da su da za su iya ɗaukan nauyin karatuttukansu na alkhairi ɗin don a zo a gabatar da shi a gidan wannan talabishin ɗin.
Haka. Mm. Gaskiya. A rinƙa sawa.
Saboda na farko su suna karantar da mutane ne kaɗan.
Mm.
Yanzu kuma idan aka ɗauko shirin wannan malamin ko shirin wannan mutumin ko wani abin da aka sa a nan, dubban mutane ne za su amfana da karantarwar miliyoyi.
Miliyoyi ma. To bari in kuma komawa gurin Malam Aliyu Muhammad, kasancewa lokaci yana ja mana yana harara. A zatonka da kafin ka zo wannan ƙasa ko kuma kafin ka zo wannan gidan TV da ka kawo, ya kake tunani a ƙwaƙwalwarka yadda za ka zo ka ga ma'aikatan, duk da ka gan mu dai ai duk yara ne wanda ko 30 ma ba mu rufa ba,
Ya kai kai kai.
da yawan mu ba mu kai 30 ba in ba su Malam Habibu su Malam Sani ba, ai kaga su ma dai ba su kai 40 ba, sai sahun mu suke.
Allah
Ya kake sawwara kake tunani ganin abin nan?
Wato lokacin da na zo na ga ginin tukuna, ni daga ginin na fara kafin mu shigo kenan bayan mota ta ajiye mu.
Mm. Eh. Haka.
To sai na yi tunani guda biyu. Na ce yanzu haka nan ne ake shiryawa amma ba nan ake cilla shi ba.
Haka.
Duk da na ga area a sama sai na zamanin ba nan ake cilla shi ba.
Eh. To.
Na zo na ga wurin aka na, to ina tunanin na ma ya wuce, ai ba Africa TV 3 ba ce, tunda kafin 3 akwai 1, akwai 2, aka zo 3, aka zo 4, aka zo wasu tashoshi da ake yadawa.
Haka. Haka. Haka.
Sannan na ga alhamdulillah matasa ne, daman dandalin na matasa ne, ba a rago sai ƙasashe.
Haka. Haka.
Gaskiya na ji daɗi da na ga matasa ne wanda yake a tsaye kan abubuwa ɗaya.
To bari mu kasancewa ana ta ɗaga mana hannu, bari in koma gurin ka me malami, me zaka ce daga ƙarshe a sakan ɗaya?
Gaskiya abin da zan ce a ƙarshe a sakan ɗaya shine ina kira ga matasa da masu hannu da shuni su zo su ƙara taimaka ma gidan wannan talabishin ɗin, kuma su ma su kawo ziyara, saboda tunaninsu ya je da nisa na cewa abun wani babban lamari ne.
Eh. Eh. Mm. Haka. Haka. Eh.
To mu kuma da muka zo sai muka ga abu ne mai sauƙi.
Mai
Na
Gaskiya dai
sauƙi.
haka ina kira gare su su zo.
buƙatar
To jama'a masu kallon mu, a nan za mu dakata, kasancewa lokaci ya kawo jiki ba don mun gama ba. A madadin baƙin nawa Malam Ali Muhammad Sadis, sai kuma Malam Muhammad Misbahu, waɗanda suka yi tattaki tun daga tarayyar Najeriya suka kawo mana ziyara hannun birnin Khartoum inda muke watsa shirye-shiryenmu. To muna godiya a gare ku. Sai kuma ni Manir Sani Firagirke da na shirya na gabatar da wannan shiri nake cewa Allah kai mu mako mai zuwa, mu zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku ba da gudunmawar ku ga taku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidai to falada za ku amsa. Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.